Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda ya shi ba gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na biyu. Tana shiga ta miƙa wa mama batiri ɗinta, ta haye gado ta kwanta ta ci gaba da latsa waya. Tun tana jin muryarsa har bacci yayi awon gaba da ita ba tare da ta sake jin muryarsa ba. Baba ne ya shigo tare da sallama, sannu da zuwa mama ta mai. Zama yi tare da tambayar Nafi, ya ce, "Ban ga 'yar baba ba." Shiru ta mai. Sake tambayar yayi, "Wai ina Nafi ne?" Sai lokacin ta yi magana ta ce, "Iya rigima ta yi barci, rigima ta wani da shi yau kamar wata ƙaramar yarinya, har ta jara shi dukanta, kasan ta zuma ce sai an ci ta da wuta." Ai take baba ya haɗare, ita ko mama sai murmushi ya take. Ya ce, "Wato ma abun daɗi yake miki?" Ta ce, "Nafin ce sai a hankali, Allah ya shirya min da ita." Baba ya ce, "Amin." Mama ta ce haɗe da yin murmushi. Tashi yayi yana tafiya yana cewa, "Bilki, a zo a ji da ni." Duk da waɗannan bayan Allah sun manyanta, amma suna tsantsar kulawa da junansu. Bilki, da asuba Rashid zai wuce da Nafi. Usman ya kira da zuwa cikin satunan za a soma zana. Kada kai mama ta yi tare da yin addu'a, Allah ya ba da sa'a, dama ai shirye take, shikenan ai sai su tafi tare ɗin. Ai ma na riga da na sanar da shi ɗazu zai wuce da motarsa ne. Kaɗa mata kai yayi baturu ta shiga don haɗa mai ruwan wanka. Tashi yayi ya shige, zama ta yi a bakin gadon tunanin tafiyar Nafi take har ya fito goge jikinsa ya soma. Tashi ta yi don ta taimaka masa. Jallabiya ya sa, falo suka koma don cin abinci, yana ci ta nemi shi hira sama-sama. Murmushi yake mata tare da zuba santi. Da asuba mama ce ta tashi Nafi bayan ta haɗa mata ruwan zafi, "Ki tashi ki yi wanka, tare da ke da Rashid za ku wuce da Rashid. Kuma na mutu da wannan baƙin mungun ni, tashi ki yi abin da za ki yi." Miƙa ta yi tare da addu'a. Bayi ta shiga, tana cikin shiri mama ta haɗa mata ci ta ajiye mata, ta ce, "Ki yi sauri fa." Mama cikin shagwaɓa ta kira ta. "Mene ne Nafi? Don Allah ki tsaya na gama in sha a hankali. Please," ta ce ta ɗan karkata kanta gefe. "Ki tsaya ma na gama," ta sake cewa, "Ki dai ki yi ki gama. Kin san halin yayanki." Fitowa yayi, duk 'yan gidan suna kewaye da su. Nafi kam sai shagwaɓa take zuba han babanta wai za ta yi kewarsu. Allah sarki mama, har da gudun hawayenta. Nan da Nafi ta je ta runguma mama, runguma juna suka yi ta kowa sallama ta wuce ta shiga gaban mota. Shi ma haka sallama yayi wa baba da 'yan uwa, sai ya shige yi ma motar ki suna masu ɗagawa junansu hannu. Gudu yake shararawa cikin natsuwa, tafiya tsakanin Rashid da Nafi baka jin komai sai gudun mota da iska. Nafi ganin gudun da yayanta yake yi ne ya fara bata tsoro. Numfashi ta ja, yaya yana jin ta ya ƙyale ta. Yaya ta sake cewa, "Gudun nan yayi yawa fa, ni ina jin tsoro." Jiyowa da fuskarsa kaɗan yayi kalle ta, sannan ya ci gaba da tuƙinsa. Bata yi tsammani ba, kawai sai jin hannun shi ta yi saman nata. Hannu ya soma shafawa sannan a hankali ba tare da yayi magana ba. Juyawa ta yi saboda firgici da ta yi, aiko suka yi four eyes da shi. "Lafiya?" ya ce mata. Kikuyi ta girgiza masa. Waskewa ya ce, "Matsoraciya kawai. Ina tsiwar take ta ƙarya take, sarkin tsoro." Cikin hannunta ya yi ci gaba da tuƙinsa hankali kwance. Ga shiga a bar sansa, karatun Alkur'ani mai sauƙi ya kunna musu cikin suratul Rat kira'ar Sudais dan ya rage mata tsoron da take ji. Lamo ta yi tana saurara har bacci ya yi awon gaba da ita. Ba su suka tsaya ba sai a makera wuri ya samu ya yi fakin haɗe da ce mata, "Malama, ai sai ki samu damar fitowa." Shiru ta yi, magana ya sake yi mata, "Ki fito ki yi sallah." Jim kaɗan ta sake yi ya ce, "Ko ba da ke nake ba ne?" Fitowa ta yi gaba kaɗan ta hange shi yana alwala. Bayan sun yi sallah ne ce, "Mu je ki ci abinci." Tsaye ta yi gun, shi kuma gun siyar da abinci ya yi, ita kuma ta koma a gefen titi tana ɗan juyi kaɗan kaɗan. A hankali ya hango wani mutum ya yi zugun ya kafe ta da ido sai kallonta yake, kallonta yake haikam kamar maye. Wow, gaskiya yarinyar nan ta yi. Niyyar tashi yake yi domin isa inda take, daidai lokacin Rashid ya iso gun ya ce, "Malam, lafiya kake kallon matar mutane?" "Ayya, sorry," abin da mutumin ya faɗa kenan. Karasawa yayi inda take ce, "Ke koma mota ki jira ni." Shiga ta yi, shi kuma ya wuce. Cik ya miƙa mata, kallo ta bi shi da shi. Ajiye mata yayi saman cinyarta ya ce, "Ki ci." Baki ta turo masa, lokacin ji yake kamar ya kama ɗan ƙaramin bakin nata ya tsotse. Haɗiyar zuciya ya saki a hankali. "Na ƙoshi," ta ce, "Ke ban san iskanci, mai kika ci tun safe?" Shiru ta yi. "Ki ci man."
Baki ta tura mai, "Ni na ƙoshi." Shiru yayi ya kasa magana, tun da ya ce, "To gaya min me kike son ci?" Kallon nata yake da rikitattun idanunsa mai rikitarwa. Ba shiri ta yi kasa da kanta, natsuwa ta yi, ga tsoro ga yunwa. Ya ce, "Mai kika ci tun safe zuwa yanzu?" Tsoro ne ya sake kama sai marairaice mata murya. Ya ce, "To faɗa min me kike son ci, please." Ba komai, haushinta ne ya soma kama shi. Ganin shi tana son raina shi hankali ne. Jin ya yi shiru ta san halinsa, don ya gyara mata zama a nan gun ba komai ba ne a gunsa. Cikin sanyin nan nata ta ce, "To zan ci meat pie." Gani ta ya mata kuri da ido, shi yasa ta ce shi za ta ci. Can dai ta ga ya fita, ba a jima ba ya dawo riƙe da white nylon a hannunsa. Miƙa mata yayi, ta ce, "Ka yi haƙuri. In na ci shinkafar amai zan yi." Kai kawai ya kaɗa tare da dakatar da ita, magana ta wuce. Ga yanan na samo miki, kai wannan yarinya ba dai shi kwaba ba, duk ta wani narke mani. Gamawar su ke da wuya suka ɗau hanya, tafiya suke ba ƙaƙƙautawa, tafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Haba, wannan garin namu akwai shi da nisa. Tsaki kawai take yi a zuciyarta, shi yasa ba ta ƙaunar bin mota, amma gashi nan an haɗa ta tafiya da mugu muskini. Shiru ya sake biyo baya, duk da ya san ko kwana za su yi a cikin motar nan ba za ta yi magana don ra'ayin kanta ba. Nafisa, yadda ya kira sunanta ne ta ji wani iri, har tsigar jikinta na tashi, bugun zuciyarta na karuwa, amma kamar ba ita ya kira ba. "Na san kina ji na." Kallonsa ta yi, "Mai zaki karanta?" ya ce mata yana mai mai da hankalinsa kan tukin da yake. Da kyar ta buɗe bakinta ta ce, "Medicine nake so, amma mark dina bai kai ba, amma yanzu duk wanda na samu, ni dai karatun na fi buƙata." Ya ce, "Aure fa?" Da sauri ta ɗago kanta don kallonsa, aiko ta sa'a shi ma ita ya jiyo ya kalla, suka ko haɗa ido. Wani abu ta ji tun daga tsintsiyar kafar ta zuwa kirjinta yana mata yawo da kai kawo a dukkan gaɓoɓinta, yana mata yawo a jiki. Haɗiyar zuciya ta yi. "Aure kuma yaya, ba yanzu ba, sai yaushe?" Ya sake jefo mata wata tambayar. Ta ce, "Sai na gama karatuna." Leɓen shi na ƙasa ya kama ya ɗan ciza, a zuciyarsa ya ce, "Anya zan yi haƙuri wannan lokacin ko?" Da sake dai. Leɓen shi na sama ya sake kama yana tsotsa kaɗan kaɗan. Shiru ya sake biyo baya. Ba su suka kai gida ba sai da 4, daidai wani babban gida suka tsaya. Hon ya yi shafe, mai gadi ya tashi ya buɗe mishi. Saboda dama an sanar da shi zuwan nasu. Buɗe musu gate ya yi tare da mishi barka da zuwa. Hannu kawai ya ɗaga mai dan guri ya samu ya faka motar. Jiyowa ya har lokacin barcinta take yi hankali kwance. Tsayawa ya yana kallonta, matso ta yi kamar zai rungume ta kuma ya fasa. Sake matso ta yi kuma ita kuma jin ɗuman da ta yi yana kusanto ta sa ta sake gyara kwanciyarta. Fesin nashi ta yi sosai kamar za ta shige jikinsa, da alamu san ni take ji, shi ma matso ta yayi har suna shakar numfashin juna. Buɗe motar yayi, gewayawa yayi site ɗin da take ya buɗe, ɗaukar ta yi kamar baby, ji kamar bai ɗauki komai ba, kamar 'yar tsana ya ɗauka. Tsira mata ido yayi sannan ya fara tafiya da ita, bai tsaya a ko'ina ba sai a ɗakinta. Kwantar da ita yayi, sa bargo ya lulluɓe ta daga kafarta zuwa cikinta, rage mata gudun esin ɗakin yayi. Daidai ya fito ne suka haɗu da dad ɗin Nafi. Sannu da zuwa, ya marashi ta ce, "Ka sha hanya, ina ita wannan take?" Hannu ya kai nuna masa ɗakin, tana ciki ta yi barci ne. Ya ce, "Sannu da ƙoƙari, ka je ka huta kai ma." Wucewa ya yi sashin sa, direct bathroom ya shige, wanka yi sosai tare da ɗauro alwala. Fitowa ya yi daga bayi kai tsaye ya shimfiɗa abin sallah ya tada sallah. Sallolin da ake bin sai ya rama, ya haɗa da nafilfilu don lokacin sallar asuba ta kusa. Baya son ya kwanta don ya gaji da yawa, da in ya kwanta ba zai tashi yanzu ba, washe gari da safe ne. Washe gari ba ita ta tashi ba sai wuraren ƙarfe 9 ta tashi. Tashin ta kenan, hannayenta biyu ta yi ba da su don yin miƙa. Ba ta yi tunanin yadda ta ganta a ɗaki ba, saboda ta san aikin Rashid ne. Wani lokacin ba dai kirki ba, amma bai da mutunci. Murmushi ta yi kaɗan. Hanan ce ta shigo ɗakin, rungume Nafi ta yi a cikin tashi. Dariya ta sakar mata tare da bata hannu suka tafa. Daman sa'arsu ce kenan in dai suka haɗu. Momi ce ta ce, "Na zo na duba ko kin tashi, anti, ya hanya?" Tafiya, bari na bar ki shirya, muna jiran ki mu yi break. Okay, gani nan. Bathroom ta shige minutes back. Bayan ta kintsa kanta ne falo ta nufa. Tafiya take kamar ba ta so, ko da ta iso falon duk suna kan dining. Ita kawai suke jira. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, amma ba ta tafi da shi da yawa. Ya ce, "Wannan yarinyar Na son ta kashe ni da santa. Kujera ta ja ta zauna kusa da shi. Abba na, ina kwana? Lafiya, ya ce mata. Ya hanya? Bata rai ta yi, wallahi Abba hanya babu daɗi. Dariya suka yi gaba ɗaya amma ban da Rashid. Break ɗin shi ya fara, "Mommy, morning." Hararta ta yi, sai yanzu kika gani? Sorry mom. Rashid ta gaisar ƙasa ƙasa yake kallonta don ta masa kyau ba ƙarya. Dan shigowar doguwar riga ta yi mai shegen kyau. Duk jikin rigar stan, hannun rigar kam net ne, ga saman rigar a buɗe take har kana hango na shanunta. Wani abu Rashid ya ji na mishi yawo a jiki. Shiru kake ji, abinci suke ci amma banda Nafi, dan gara Rashid ya dan tsakura yana haɗawa da ci. Abba ne ya yi magana, "Baby, ki ci abinci mana." Tsakura take yi kamar ba ta so. A zuciyarsa ya ce ba ta son cin abinci shi yasa ga ta nan kamar baby ba jiki sai kayan nonuwa. Kallo ya sake wurga mata. Rashid ne ya soma tashi ya ce, Abba, zuwa anjima zan wuce ƙauye. Murmushi Abba ya ce, ba za ka bari ka ƙara hutawa ba? Ba daɗewa zan yi ba, kwana 2 zan yi. Abba ya ce, ba don exam ɗin Nafi ba da tare za ka wuce da baby. Nafi ta ce, Allah na gode maka da exam zan yi, duk da tana son zuwa ta ga kakanninta amma ba ta son ta bar Rashid. Rashid bai ce komai ba sai ido da ya kwara ma wayar hannunsa yana daddanna wayar. Hannunsa yana cizon gefen bakinsa. Mai karatu, ba zan iya tsayawa lissafo maka kyawun Rashid ba. Dogo ne mai dogon hanci, irin hancin da Turawa ke kira da pointers nose. Shi ba fari ba, haka kuma shi ba baki ba ne. Yana da kwantaccen sumar kai da ya kwanta saboda gyaran da yake samu, yayin da Nafisa take baka amma irin baƙaƙen nan ne masu azabar kyau da ɗaukar hankali. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.